Wasu suke karɓan kayan da aka sata su je su sayar. Don Allah a taimaka kar ya faru haka ko? Wasu suke zuwa, an je club, an je an yi rawa, a je a yi faɗa a wurin, a jima juna, a sha giya, a sha wiwi, a yi faɗa, a jima suna, ba mu so. Wasu suna zuwa suna kwasan yara ƙanana su je su danne su. To mu ba mu da dannau cikinmu. Ko akwai dannau? Ba mu da dannau cikinmu. Kar ku bari ana danne mana yara. Yaran nan, kyan maganan makarantar da kuka sa sannan su makarantar su fito lafiya daga makarantar, zama mutanen kirki nan gaba. Eh, ba namu ba ne police mu kaɗai, har da ku, aikin tsaron nan na hannunku kuma ku. Cikinmu, roko guda ɗaya zan yi muku. Kowa ya ajiye a zuciyar shi za a aikin nan kai tsaye. Yaronka ne ke zuwa ya yi sata, shine ke shan ƙwayoyi da sauransu, kai ma fa ka fidda shi. Garbatattun nan mun yarda suna nan, amma wani lokaci yaran mu su ma suna mara masu baya. Kuma muka fara yake za a ga har da yaran mu za mu kama. Eh, har da yaran mu za mu kama. Baba ya ce aikin police ɗin nan ba na police ba ne su kaɗai, har da kai, har da ke, duk mu taru mu yi wannan aikin. Na ce muku baba ya karantu fa. Eh, ni baba ya karantu, ko kashe ni za ku yi, baba. Baba ya karantu sosai. Don haka zai yi kyau mu zo tare, mu ma haɗa kai tare, mu ce nan fa ba wanda zai kawo mana wani hali wanda ba mu so. Yaro na ne yayi, ku kawo shi. Kaga idan yaron ka yi, ka zo ka nuna mana, yaro na fa na gan shi da wuka, a'a, na gan shi da ƙwaya, kai ka kawo shi. Bayan wasu lokaci kaɗan, kaga za ka iya ka zo ka roka ka ce don Allah a sako mana shi mu hore shi. Kun yarda? Amma ka bari ya sha kwayan nan, ƙwaya ya gaya mar ƙarya, ya je ya caki mutum da wuka, ya je ya ma mutum fashi, mu kamo shi, kuna ganin za ku samu bakin roko? Ko kun roka ba za mu ansa ba. Eh, don haka haɗa kai tare a yi abin dai da baba ya faɗa. A zo tare, yaro ne ka gan shi yana abu kaza, ka yi magana. So da mu zo tare mu taimaka muku daga ni har kai. Ya je ya yi sata, yana da a cafko shi da kayan da ya sata, a kawo ma DPO, a kawo mana. Daga farko da kuka zo nan, za ku lura ku ga ba ku da damuwa. Amma tsakaninku yanzu, cikin yaranku ba za a rasa wani wanda ku yanzu tsaya da kuke a nan kun san cewa shi ba bai da halin kirki ba. A fara da magana daga cikin gidan nan. Eh, so da a zo tare wata rana a je a samo wani court order, wayanda ke da wannan halin a kamo su, a shanties inda irin mutanen nan ke zama a zo a rushe su. Wayanda ke da halin banzan nan ba. Amma ni ma na kawo muku nawa kuka, in ga muku kukan nawa. Na lura fa cikin mu kuma na ji wasu suke karɓan kayan da aka sata su je su sayar. Don Allah a taimaka kar ya faru haka ko? Wasu suke zuwa, an je club, an je an yi rawa, a je a yi faɗa a wurin, a jima juna, a sha giya, a sha wiwi, a yi faɗa, a jima suna, ba mu so. Wasu suna zuwa suna kwasan yara ƙanana su je su danne su. To mu ba mu da dannau cikinmu. Ko akwai dannau? Ba mu da dannau cikinmu. Kar ku bari ana danne mana yara. Yaran nan, kyan maganan makarantar da kuka sa sannan su makarantar su fito lafiya daga makarantar, zama mutanen kirki nan gaba. Su ne za su lura da mu nan gaba da yardar Allah.